Alaikum. Idai sunana Ibrahim Ahmed Ansha, chairman ɗin fatake na kasuwar Unguwa Uku Ɗan Kwaki, Kumbotso Local Government.
Ga shi mun kawo muku ziyara wannan babbar kasuwa da ake hada-hadar dabbobi a daidai wannan lokacin da ake shirin shiga hidima ta sallar layya.
Eh to, alhamdulillah, mun ji daɗin zuwan ku wannan kasuwa, saboda dan ma ku tallata mana kasuwa inda abubuwan suke sauƙi. Kasan Unguwa Uku Liberian Market wadda ƙasashe daban-daban ma sun kawo mana kaya, ba ma na Najeriya. Tunda muna da 'yan Kamaru a nan, muna da 'yan Chadi, muna da 'yan Nijar ga su nan, kuma duk lokacin duk state ɗin da yake Kano a yake Najeriya akwai shi a wannan kasuwa. Sun kawo dabbobi daban-daban.
Ya kake ganin hada-hadar abubuwan dabbobin a
Eh, alhamdulillah, ya da abubuwa dabbobi bana ma ya fi bara arha. Sai da yanzu ragon 300, 300 da wani abu, 200, 100, har da na 80 ma zai iya mana.
Sun sauko?
Sun sako sosai. Idan ka muna kira da mutane su zo su siya, su zo su ɗebi rahusa Unguwa Uku. Kaya ya sako sosai da sosai.
To, wannan kasuwa ta ku, za mu ɗan samu ɗan takaitaccen tarihin ta duba da yadda ga su nan abubuwan yanka kala-kala ga su a wannan kasuwa.
Eh to, takaitaccen tarihin kasuwar nan, da kasuwar nan dai a can gidan Mai Tatsine take. Akwai gwamna Wasai ne ya taso da ita, ya da ita nan. Dan lokacin da aka dawo kasuwar nan ma jeji ne, ko gida ma babu. Kawai gidan da ya rage sai dai cikin tashar nan ne da ɗan mutane kaɗan. Duk nan da ke gani ba gida ko ɗaya. Mu ne muka zauna wannan, Allah ya raya wajen nan, kuma mu ne muka raya wajen nan. Da ke gani wannan gidaje ma sun zo sun yi da jeji ne wajen nan, ba kowa.
Harkar kasuwa
Eh, harkar kasuwa kawai ake. Kin san mu ma masu dabba dama a bayan gari ake ban mu.
Kamar za ka yi shekara nawa kana shugabanci?
Eh, shugabancin nan alhamdulillah shekara 12 ke. Shekara 12 ke.
To, wane ɗan ci gaba kake ganin an samar a kasuwar nan tsawon shekaru?
Gaskiya ci gaban nan ba zai lissafu ba wanda aka aiwatar a kasuwa, na samar a kasuwan nan, kuma Allah zai da yardar Allah sai da abubuwa daban-daban na ci kasuwan nan, da irin fitilu da abin da aka sa da aiki da yawan abubuwan da muka kawo da wannan ta dalilin mu aka zo aka yi wannan titi. Alhamdulillah, gwamna ya yi mana wannan abu, mun ji daɗin duk abin da yake faruwa. Kaga an samu ci gaba.
Akwai wani ƙalubale da ake fuskanta?
Kalubalen da muke fuskanta na a wajen kasuwanci, to muna fuskantar ƙalubale na rashin ciniki sosai gaskiya, saboda kamar ko ba kuɗi ne a hannun talakawa ba a shigowa sayan kaya. Sai muna da kaya sai ka kwana 40 da rago baka sai da yi ba, tunda abu ne da zaka bashi abinci, ina maganar riba? Haka sai dai maganar ma ka faɗi.
To, ita kanta kasuwar ba akwai wani abu da kuke buƙata wanda kuke ganin da za a tallafa a yi shi za a ƙara samun ci gaba?
Eh, ka san ita kasuwa ɗin da take tana so, mu yan da muke so, muna so kasuwa ta zama ta zamani, a ce kuma an kewaye mu, an sa mana in sabo da sauransu na kasuwanni, kamar inda example aka yi mana kasuwar duniya da a can, banda Allah ya sa an samu matsala. Amma irin wannan muke so da sa mana obi mu samu ci gaba na wajen, tunda in kasuwa tana ga dange zai fi da ƙofar shigowa kasuwa da komai ya fi.
Kamar su dabbobin a ya kuke samu? Ana daga gari gari ne ko kuma ya dai tsarin yake?
Eh, dabbobi muna samun su da na gaya miki, duk state ɗin da yake Najeriya babu ɗan state ɗin da babu ana wanda ya kawo dabba, inda mai harkar dabba ne. Sai da yanzu na fara zan kiran ki, akwai 'yan Bauchi a nan, akwai 'yan Yobe, akwai 'yan Maiduguri, da kana har 'yan Chad akwai.
To, ya batun ɓangaren tsadar man fetur, wanda harka ce ta sufuri kuma?
Eh to, ai tsadar man fetur ɗin ta daɗa janyo mana ma abubuwan sun daɗa tashi. Inda kin ga in ba dan haka ba, da irin bana inda abinci yake arha haka za mu sai da dabba, haka za ta yi arha. Sai da haka tunda yanzu kin ga a farashin dabba da muke sayowa bara, gaskiya bana ya fi arha akan bara.
Amma kuma ba a samun masu
Ba a samun masu siya saboda ba kuɗi a nan jama'a. Muna kira da masu kuɗi su taimaka su zo su saye kayan su raba wa jama'a, haka muke so.
To, me wani albishir za ka yi wa su kansu abokan cinikayya?
Eh, albishir da nake abokan cinikayya, muna fatan Allah ya kawo masiya. Kamar yadda kuka tallata, jama'a su ji, in suka tallata musu su ji su zo su siya, duk a ce kayan ya ƙare gaba ɗaya.
Yawa ciyaman, yanzu wani ya kalli shirin yana buƙatar a sai rago ko a kai mai ko wani abu. Ta ya zai samu nambar wayar ciyaman, kuma ta ya za a iya kai mishi wani abu? Ka tallata kanka da sunanka da nambar wayar.
Sunana Ibrahim Ahmed Inshana. Number waya ta 080 37 35 47 06.
Duk mai buƙatar rago.
Duk mai buƙatar rago ya kiran wannan number.
Za a kai mishi duk inda yake so.
Za a kai masa duk inda yake so.
A Kano. Mun gode.